Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Janar Tchiani ya kafa sabuwar hukuma mai sa ido kan harkokin sadarwa da kafafen watsa labarai. Shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya rattaba hannu a ranar 1 ga watan Satumban shekara ta 2025 kan wata doka da ta kafa hukumar kula da sadarwa ta ƙasa, Observatoire National de la Communication, wato ONC, kamar yadda ma'aikatar sakatariyar gwamnati ta bayyana a cikin wata sanarwa. An kafa ONC ne bisa tanadin sashe na 71 na kundin sabunta tsarin mulki, tare da babban burin tabbatar da 'yancin faɗar albarkacin baki da sadarwa a dukkan nau'o'in kafafen watsa labarai na rubuce-rubuce, lantarki, talabijin, rediyo da tallace-tallace. Sanarwar ta ƙara bayyana cewa ONC na da nauyin kare kafafen watsa labarai da sauran hanyoyin sadarwa na jama'a, ba da damar amfani da kafafen gwamnati ga kowane ɗan ƙasa ba tare da wariya ba, tabbatar da bin ƙa'idar ɗabi'a da dokokin aikin jarida kamar yadda yake a kundin ma'aikatar jarida na Nijar. Duba shirye-shiryen da ke watsawa a rediyo da talabijin masu zaman kansu ko na gwamnati, hana watsa dukkanin wani shiri da ke ƙarfafa ƙiyayya ko tashin hankali. Za a naɗa shugaban wannan hukuma ne ta hanyar umarnin shugaban ƙasa, kuma mambobinta na da wajibcin riƙe sirrin shawarwarin da suka tattauna duk shekara. ONC za ta gabatar da rahoton aikinta ga shugaban ƙasa da Firayim Minista kuma a wallafa shi a cikin jaridar gwamnati. Wannan hukumar ta ONC ta maye gurbin tsohuwar hukumar kula da harkokin sadarwa ta CSC da aka rushe a watan Yulin shekara ta 2023. An yi hakan ne bayan juyin mulkin da ya kawo Janar Tchiani kan mulki. Masu ruwa da tsaki a fannin kafafen yaɗa labarai sun daɗe suna jiran kafuwar sabuwar hukuma mai zaman kanta da za ta kula da wannan fanni mai muhimmanci.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.